Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ƙauna Biyu, kashi na 22, wato kashi na ƙarshe. Queen kuwa har da su riƙe ciki tsabar dariya, don dama kwasarta suke ita da Hajjo ɗin nata. Ɗagowar da za ta yi ne ya sanya ta dakatawa jin yadda marar ta, gadon bayanta, cikinta suka riƙe lokaci guda. Sai ta shiga ƙoƙarin ganin ta ɗago ɗin, amma ina, babu damar hakan. Sai kuma jikinta ya shiga rawa sosai. Hannunta dafe da mararta da take jin tamkar za ta ɓalle. Aliyo ne ya fara lura da halin da take ciki. Ai kuwa ya kanta gadan-gadan tare da birkito ta saman cinyarsa. Sai kuma Ammi da Hajjo suka yi kansu baki ɗaya su ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka shiga maimaitawa, ganin yadda lokaci guda Fatima ta fita a hayyacinta. Sai faɗi take, Ammi, ciki na, marana, bayana zai ɓalle. Sai kuma ta lalubo hannun Ali tare da kifawa saman cikinta da ya ji ya dunƙule wuri guda. Ganin yadda take zufa ne ya sanya shi ɗaukar ta cilak, kawai yana yin waje da ita. Da sauri Ammi da Hajjo suka bi bayansu, suna shiga yana ma motar ribas tare da barin gidan. Gudu sosai yake tsalawa akan kwalta, domin gani yake da ya jinkirta Fatin na iya rasa ranta. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga su a babban hospital. Yana yin fakin ya fito tare da surarta yana kutsawa cikin asibitin da ita. Dr. Amilele da ke duty ce ta amshe ta tare da yin emergency room da ita. Sosai ta dukufa a kanta. Cikin ƙwarewarta a aikin nata, cikin ƙanƙanin lokaci cikin ikon Allah bayan wasu allurai da Amilele ta ma Queen, sai gashi ta santalo kyakkyawan beautiful girl ɗinta. Sai kuma cikin sauri ta fito tare da faɗin, su waye suka kawo Fatima Al-Mustapha Wazir? Babu gaban wanda bai faɗi ba a cikinsu domin kiran da aka yi musu. Jiki na rawa Hajjo ta isa gaban likitar, domin ita kam Ammi kafafunta ma nauyi suka mata. Tana isa ga likitan ta ce, ina kayan bebi, da sauri sauri nake buƙata yanzu yanzun nan don sanyi kada ya shige shi. Sakale Hajjo ta yi tana kallonta, kafin kuma cikin bala'i ta furta, daɗina da wasu likitocin sam ba su san aikinsu ba. Mu da muka kawo yarinya babu lafiya muna tunanin laulayi ne ta fara, zaki wani ce mu kawo kayan bebi? Ke a garinku haka ake haihuwar mace babu ciki? Ita ma Ammi Lela ɗin da kallo kawai ta bi tsohuwar, sai kuma ta furta, sai dai idan ku ne ba ku san mene kuke yi ɗin ba. In ban da haka, yarinya da ciki tsawon watanni har ku gaza fahimta, sai ma wani zancen fara laulayi? Tana gama faɗin haka ta koma ciki abunta. Nan fa Hajjo ta yunkura da shirin bin bayan likitar. Da sauri security macen da ke tsaron wurin ta dakatar da ita. Ai kuwa Hajjo ta doki ƙirjin security. Cike da tijara ta fara furta, idan da uban da ya isa ya hana ni ganin su Allah ya tsine min. Jar uba, kun kuwa san ko ni wace ce a iya shuka rashin mutunci? To wallahi sai na ga ‘yata, babu uban da ya isa ya hana ni shiga. Nan ta fara tura ƙofar za ta shiga. Cikin girmamawa security ta furta, Hajiya, doka ne ba a shiga ɗakin mai haihuwa. Ki haƙuri ki jira har a fito da ita. Nan fa ta tattaro ƙarfinta tare da cin ɗamara da gelenta. Suka shiga kokawa da security. Sai ga Dr. Bilki Ali nan ta ƙariso wurin, cikin faran-faran ta fara furta, me ke faruwa ne? Ta tambayi security. Nan fa ta zayyane mata komai. Dan murmushi Bilki ta sake tare da furta, irin waɗannan tsofaffin sai da uzuri, ki barta ta shiga. Tana gama faɗar maganar ta yi gaba, Hajja kuma ta kusa kanta cikin labor room ɗin. Durus, ta kuma ja ta tsaya tana kallon ikon Allah. Ganin Fatima kwance tare da jaririyarta gabanta, ba tare da furta komai ba kuma jiki na rawa ta fito tare da nufar su Ammi. Ammi na ganin a yadda Hajjo ta fito ne, ya sake faɗar mata da gabanta. Amma sakamakon abin da ta yi tunanin ji sai kuma ta ji saɓanin hakan. Eh, kayan jaririya ake buƙata domin Fatima ta haihu. Haihuwa? Haihuwa? Aliyo da Amin suka furta lokaci guda. A ba dai ɗan mutum ba, Fatiman da ko ciki bata da ake mata maganar haihuwa? Ammi ta furta tana sake duban Hajjo. Mu je kuwa ki gane ma idanuwanki, domin ni har da ɗan ƙaramin yaƙi aka yi da ni kafin na gane ma idanuna zahiri. Ba Ammi kaɗai ba, shi kansa uban gayyar da ke tsaye daga bayansu a cike yake da tarin al'ajabi. Lallai Allah da girma yake. Ai kafin su kai ga ɗakin shi har ya kai, duk da kasancewar sun riga shi barin wurin, taku yake wanda yake jin ba ƙasa yake takawa ba, jinsa yake tamkar a saman gajimare yake tafiyar. Ikon Allah, ikon gaske, wannan shine ake kira da ƙudurar Ubangiji mai yanda ya so akan komi da kowa. Haka Ammi ta shiga faɗi tana tafa hannayenta kafin ta ciro kyakkyawan baby boy ɗin da ke rufe cikin fari kal ɗin towel irin na bebin nan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, alhamdulillah. Haka Ammi ta yi ta ambata domin ganin abin take tamkar gizo.
Tamkar a mafarki ne ba zahiri ba. Gani take ko da yaushe za ta iya farkawa daga wannan daddaɗan mafarkin. Hakan ya sa ta kife bebin tsakiyar ƙirjinta. Shi kuwa Aliyu lumsassun idanunsa ya buɗe, wanda suka gama bayyana girman su ta dalilin ware sun da ya yi wajen kallon kyawawan halittun da ke gabansa guda biyu, wato Jan ɗinsa da kuma bebin da ta haife masa. Ita kuwa da ido take bin kowanne na ɗakin, domin ita dai ba za ta ce ta san da cikin ba, ba kuma za ta ce ba ta san da shi ba, domin dai rabonta da ganin period nata tun ƙarshen watan da Aliyu ya kusance ta. Tun daga lokacin shi kenan, sai ita kuma kyakkyawar rayuwar da suke shimfiɗawa ita da mijin nata ya sanya sam ta mamanta da wani batun period nata, duba da cewar dama ba ƙaramin wahala take sha ba. Da sassarfa ya isa gaban Ammi tare da amsan bebin cike da wani irin maɗaukakin farin ciki, ya manna bebin a tsakiyar ƙirjinsa. Nan ya shiga yi ma Allah Subhanahu wa ta'ala kirari da yabo da jinjina tsarkin mulkinsa. Sai kuma ya ɗaura bakinsa a kunnen bebin tare da furta, "Allah Subhanahu wa ta'ala ya raya ka bisa tafarki na gaskiya, Aliyu Shirem Aliyu." Ko ta kanta bai bi ba, sai ma haɗe bebin da uwar da ya yi ya rungume abinsa, yana jin wani irin zallar farin ciki na ratsa dukkan sassan jikinsa. Nan ya shiga faɗa mata kalmomi masu girman gaske cikin kunnuwanta tare da sanya mata albarka. Ammi ce da hankalinta ya ɗan dawo jikinta, cikin sauri kuma ta ɗauko wayarta tare da doka ma Ummi kira. Ring ɗaya a na biyu Ummi ta cire kiran. Cikin girman abotar da ke tsakaninsu suka shiga gaisawa. Bayan sun gaisa take sanar mata Allah ya sauƙi Fatima lafiya, ta samu ‘yarta mace. Sai kan Ummi ma ya kulle, ta rasa wacce Fatima Ammi take nufi, domin dai ta san Ammin bata da ‘ya mace, bare ta ce ko ‘yarta ce ta haihu. Sai kuma cikin ƙarfin hali ta furta, "Amma sai dai Ummu Irfan, ban gane wacce Fatima kike nufi ba. Fatima dai, Fatima dai, Fatima tamu ce ta haihu." Sai kan Ummi ya sake kullewa, kawai sai ta furta, "Allah ya raya." Jin tana shirin katse kiran ne ya sanya Ammi furta, "Fatimanki, Fatima auta ce ta haihu." Dum, haka Ummi ta ji kanta ya yi mata nauyi. Ta ya za a ce mata Fatima ta haihu bayan ɗazu-ɗazun nan Fatima ta bar gidan, ta ga Fatiman da idonta suka wuni kuma tare, wanne irin ido gare ta ita kuwa da har ciki a jikin Fatiman ta gudan jininta ta kasa ganewa? Don haka sai ta tambayi inda suke, kai tsaye ta kira Abba ta faɗa masa. Shi ɗin ma dai cike da tarin al'ajabi ya ce sai ta dawo. Wurin maman Shirin ta shiga. Bayan sun gaisa take faɗin, "Tambayi malam ki zo ki taya ni kallon ikon Allah." "To, me ya faru kuma da daren nan?" "Ke dai mu je mu ga ikon Allah. Kin ji wai Fatima ce ta haihu." "Ikon Allah, haihuwa kuma? To ai ba mamaki, ko kin manta haihuwar Aliyu Shirem, ni kaina ban san da cikinsa ba sai haihuwar kawai na ji." Sai yanzu Ummi ta tuna tare da sake tsarkake sunan Allah a cikin bakinta. Malam da ke ɗakinsa yana jin komai ne ya furta musu, "A dawo lafiya." Nan suka nufi hospital ɗin da Ammi ta musu kwatance. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga su a cikin asibitin. Ammi ce ta zo ta musu jagora. Ai kuwa nan suka yarda tare da gane ma idanunsu zahiri. Mama ce cike da tsananin jin ƙaunar bebin har tsakiyar ƙirjinta, ta rungume shi tare da tuna haihuwar Aliyu Shiram ɗinta. Ammi ce ta share guntuwar ƙwalla tare da furta, "Allah ya raya mana Aliyu Shiram Aliyu bisa tafarkin musulunci." Ai jin haka da mama ta yi bata san sadda ta kai gurfane ƙasa ba, tare da sake ƙanƙame yaron tana sakin kuka mai ƙarfin gaske, tare da soma faɗin, "Aliyu Shiram ya tafi, wani ya dawo, ikon Allah, ikon gaske. Ashe zan sake ganin Shirem a duniya, ashe za a sake haihuwarka a duniya Shirem, kai ma kamar haka na haife ka. Babu wanda ya san da cikinka a duniya har ni kaina, haihuwarka kawai kowa ya ji. Ashe baka tafi ba, ashe za a sake haifarka ta tsatsonka, tsatso mai girman daraja da ɗaukaka a gare mu. Lalle duk wanda bai ji tsoron Allah ba shi taɓaɓɓe ne, ɓatacce ne. Lalle duk wanda ya kasance a cikin zuciyarsa babu Allah, ya yi mafi ƙololuwar hasara a nan gidan duniya da ma lahira. Lalle wanda bai yarda da Allah ɗaya ba ne ya yi hasara. Ikon buwayi gagara misali. Wannan shi ne ake kira da ikon Allah Aliyu. Aliyu Shirem ya dawo, an sake haihuwarsa a karo na biyu." Haka mama ta shiga sambatu, Ummi da Hajjo da Ammi tuni su ma idanunsu ruwan hawaye yake ta zuba. Sai ma da suka ji irin haihuwar da maman ta yi exactly irin haka ita ma. Sosai tsoron Allah ya sake ratsa zukatansu. Fatima kuwa zuwa lokacin idanunta har dishi-dishi take kallon su. Sosai ƙaunar mijinta uban 'ya'yanta, Amna, da bebin da ya ci suna Aliyu ya sake ratsa ko'ina na cikin jikinta. Tabbas ba kowanne namiji ne zai yi irin halaccin da Aliyun ya yi ba. Kafin ka ce mene, tuni hospital ɗin ya cika da 'yan uwan Ummi da na Ammi, har da ma na mama da ta ringa shaida wa 'yan uwanta haihuwar.
Tuni Farida ma ta bayyana a cikin hospital ɗin. A daren Ammi ta kira ma da su Abidin su Anum, ta sanar da su haihuwar Fatin. Sosai su ma suka sha murnar haihuwar. Shi kuwa boss ɗin a daren ya je ya haɗo kayan baby da na maman kamar hauka, domin kaya ne ba na hankali ba, ba kuma wanda hankalin zai iya ɗauka ba. Washe gari aka sallame su, kasancewar ƙalau bebin da maman bebin suke. Haka ‘yan uwa da abokan arziki suka rinka zuwa barka, inda wasu ma don kawai su ga al'ajabin da ake ta faɗa suke zuwa ganin bebin. Haka mama ta haɗo uban kayan bebin da na maman, kullum a gidan Fatima take wuni. Ranar suna an yi shagali iyaka shagali, an yi ɓarin naira kai har da ma dollars tamkar ba su san zafin neman ta ba, ko dan pilot guda kuma mai jiragen kansa ba aike ba, inda ma ita kaɗai ta zo daga Madina, inda suka ci gaba da ba Fatima kulawa ta musamman. Satin ma biyu ta koma Madina. Hajjo ta ci gaba da kulawa da Fatin ita da Ammi, domin dai dama suna a ɓangaren Ammin ne. Sa'ar su ma ɗaya Aliyo baya ƙasar, amma kullum cikin nacin kira yake. Shine wannan shine wancan, haka zai biya hana baiwar Allah Fatima sakewa ta hanyar kira da uban bidiyo call ɗin da duk daren duniya safiyar duniya sai ya kira ta. Haka zai ta tada mata hankali da dirty talk nashi masu tayar ma da mutum sha'awa. Gyara take amsa ba na wasa ba daga hannun mutane biyun. Gefe guda kuma ga mama ita ma ba a barta a baya ba. Aliyu Shirem kuwa yana ta wayo abinsa, kamar sa da mahaifinsa na sake bayyana. Kwanci tashi asarar mai rai, kwana ya juye zuwa sati, sati ya juye zuwa watanni. Sai gashi cikin ikon Allah Fatima har ta yi watanni 3 da haihuwa cif, inda suke sharar gwanin sha'awa ita da Shirem, wanda yake nan bulbul da shi suwal tamkar ɗan tarwaɗa, kuma duk wannan watannin aiki na can ya lula Aliyu ba don ya so ba. Kamar kullum, yau ma wajajen 12 na dare har da ma wasu 'yan mintuna, idanunsa kafe a kanta ta hanyar bidiyo call ɗin da ya kira ta. Musayar kalamai suke a tsakaninsu masu girma da hargitsa tunani. Kalamai ne suke aika ma junansu masu birkita ƙwaƙwalwa da tunanin mutum. Sassanyar sautin fitinannen kiss ɗin da ya manna wa sikirin ɗin wayar ya ratsa cikin dodon kunnenta, wanda hakan ya sa ta jan wani irin dogon numfashi mai ɗauke da ruɗewa, haɗi da bayyana sabon yanayin da ta samu kanta a ciki, saboda ya saki kiss ɗin ne cikin wani fitinannen salon da har ya kai ba tare da ta sani ba. A duburce ta saki wani sassanyar nishi, haɗi da jingina bayanta da jikin gado, dan sai take jin kamar kiss ɗin akan lips ɗinta suka sauka. Bisa dole ta haɗiye wani busasshun yawu da ya tsaya mata a makoshinta, inda shi kuwa Ali ganin yadda kiss ɗin nasa ya narkar da ita ne, ya sa shi sake ƙasa da fitinannun idanunsa da suka janye suka ƙanƙance tsabagen wutar fitinar da ke cinsu. Ganin yadda yanayin ta yake ta canzawa ne, ya sanya murya a shaƙe ya furta, "Ki bacci." Mhm. Ta amsa masa cikin sanyin yanayi, tare da ɗan zamewa a hankali ta sake cusa kanta cikin filo. Sai dai bata kashe wayar ba, kamar yadda shi ma bai katse kiran ba. Shiru ne ya biyo baya a tsakaninsu na ɗan wasu mintuna. Babu wanda ya kuma furta komi face idanun da ya zuba mata da suka yi jawur saboda muguwar sha'awarta, yayin da ita kuwa ta kasa jure kallonsa, dan a yanayin da take ciki ba za ta iya jure yin ido huɗu da shi ba. Hakan ya sa a wahalce ta lumshe idanunta da suka koma ƙananu sosai, har wasu ruwa-ruwa suke fiddawa. A wahalce ya furta, "Baby Zuma." A gigice ta yau sama da kanta tare da zuba masa narkakkun idanunta. Mararsa ta zuba ma ido, wanda har yanzu ganinta ba ƙaramin tsorata ta yake ba. Har mamaki take ta yadda take iya ɗauke tsawonta da girmanta. Wani irin miƙa ta yi tare da zuro tongue nata ta ɗalla shi saman laɓɓanta. Ganin yadda ta yin har bai san lokacin da ya ji wani abu ya harba masa ba, domin ba ƙaramin birkita tunaninsa hakan da ta yin yayi ba. "Fitinanniya," ya furta saman laɓɓansa tare da kawo bakinsa saitin tsayayyun breast ɗinta. Ya wani irin rumtse ido tare da sauke musu wani wahalallen kiss. Ai da wani irin azababben gudu ta tashi tana faɗawa cikin bathroom. Wani wahalallen numfashi ya ja tare da sakin wani shu'umin murmushin da shi kaɗai ya san ma'anar kayansa. Datse kiran yayi bayan ya furta, "Dolen dole, dole gobe na sauka a Najeriya. Kar na kashe 'yar mutane na boni da kaina." Washe gari haka ya taso ba tare da ya sanar ma kowa ba. Saukar da ya yi wajajen 9n dare, sosai su Ummi suka yi mamakin ganinsa. Bayan sun gaisa kai tsaye part ɗinsa ya wuce. Sai da ya watsa ruwa a jikinsa, kana ya fito cikin wasu haɗaɗɗun shigar kayan bacci. Directly ɓangaren ta ya nufa cikin wani irin farin ciki. Fitowarta daga wanka kenan, jikinta sai wani irin ƙyallin kyawu yake. Ga wani dawwamammen ƙamshin da ya riga da ya gama kama jikinta. A nutse ta shirya kanta cikin wata haɗaɗɗiyar sexy gown, wanda gaba ɗaya kusan rabin breast ɗinta suka bayyana kansu ta saman rigar. Humrarta mai masifar ƙamshi ta shiga mulke jikinta da ita. A take wani irin daddaɗan ƙamshi ya game ɗakin. Tun fitowarta a wankan ya wani irin kafe ta da mayatattun idanunsa. Gaba ɗaya daga inda yake zaunen ta gama zauta tunaninsa da iyaka ƙamshinta.
A rikice ya miƙe yana yin kanta. Wani irin ɗan banzan murmushi ta sakar masa, domin duk da bata san da dawowar nashi ba, amma jikinta ya gama bata yana cikin ɗakin. Hannuwanta ta buɗe masa da wani irin ƙayataccen murmushi kwance saman kyakkyawar fuskarta. Wani irin kyakkyawar runguma ya mata, yana manna kansa cikin ƙirjinta. Sake matse ta yayi cikin wani irin salo, ya kai bakinsa kan kunnenta, harshensa ya zura a cikin kunnen nata yana yawo da shi. Cikin ƙwarewarta a fannin ta tallafo kansa, ta haɗe bakinsu wuri guda, tare da lalubo harshensa ta fara wani irin suck na harshen nasa da ke cikin bakinta. Wani irin numfashi mai zafi Aliyu yake fitarwa, sake matse ta yayi a cikin jikinsa. Hannunsa ya ɗaura akan ƙirjinta, a take suka sauke wani irin ajiyar zuciya tare da sakin wani irin zazzafar numfashi mai sauti. A hankali yake goga labbansa a jikin kunnenta. Cikin wata iriyar kasalalliyar murya mai ɗauke da tsananin mayen so, ƙauna, haɗi da tsantsar sha'awa ya furta, "I love you, ina son ki da yawa, and I miss your sweet innocent face. Ina son ki ci gaba da jiyar da ni da kuma shayar da ni daɗinki, my Jan." Wani kalan harɗe tongue nashi yayi a cikin bakinta, kafin ya ja wani zazzafar numfashi ya furta, "I miss your voice, I miss your hug, I miss your kiss, I miss forever da komai da komai naki, barin ma nan da nan." Ya yi maganar yana matse nononta da kuma shafo ƙasan mararta. A hankali ta ware idanunta da suke cike da mayen soyayyarsa da tsananin sha'awarsa. Sosai ta ji wani irin abu na yawo a cikin jikinta. Kalaman da ya furta mata ne ke ta yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Tana jin kamar gizo kunnuwanta suke yi mata, kamar ba shi ne ya faɗi hakan da bakinsa ba. Dago kanta da ke kan shoulder ɗinsa ta yi, a hankali ta sauke lumsassun idanunta akan kyakkyawar fuskarsa. Shi ma idanunsa da suka koma na zallar sha'awar ta ya zuba mata. Aƙalla mintuna 3 suka ɗauka suna kallon juna. A hankali ya ɗan lumshe idanunsa tare da buɗe su lokaci guda. Dum! Ta ji ƙirjinta ya bada sautin bugu. A take ta shiga tunano rayuwarsu ta baya, yadda yake lumshe lumsassun idanunsa, ya kuma ware mata su ɗin ba ƙaramin tayar mata da hankali yake ba. Lumshe idanunta ta yi, a hankali zuciyarta ke bugawa, yayin da wasu baƙin al'amura ke ziyartar ta. Hannayensa ya ɗaura akan waist ɗinta tare da yin hugging ɗinta tight. Sake mai da bakinsa cikin kunnenta ya yi, cikin wata silent voice ya kuma cewa, "I really love you, love you so much. Ina son ki, ina son ki yi alkawarin rayuwa da ni har gaban abada. I want you to live for me like a mother lives with her child. Go beyond that, I love you, my wife." Jin bata iya jure abun da yake mata ba ne, musamman kuma idan aka haɗa da yadda yake murza skin nata. Hannunsa ɗaya ya kai ya shiga ware igiyoyin gaban rigar da ke jikinta. A take fresh naked ɗinta ya bayyana. Da sauri ta rumtse idanunta, jin yadda ya soma wa breast nata wani irin amintaccen sarrafa. Idanunsa da ke cike da mayen soyayyarta ya ɗan lumshe, wani irin abu yake ji na tafiya a cikin jikinsa. Wai dama haka maza masu lafiya suke ji idan suka yi tozali da surar mace? Ko dai nashi abun ne ya yi was? Domin kuwa shi har wani rawa jikinsa ke yi. Sake gyara mata zama ya yi akan jikinsa, a hankali ya ɗaura hannunsa akan nata hannun wanda ta sanya ta kare jikinta da su. Cikin wani irin salo ya zame hannunta daga kan ƙirjin nata. Take white breast ɗinta masu light peach color nipples suka bayyana. Wani irin abu ya ji ya tafi zirr tun daga kan ƙwaƙwalwarsa har cikin tafin ƙafarsa. Ji yayi wani irin abu na fisgarsa. Cikin matsanancin sha'awan da ke taso masa, ya ɗaura bakinsa akan neck ɗinta. A hankali yake bata professional kiss. Kam ta kulle idanunta, bata jin za ta iya jure ganin fuskarsa. Daɗi abun yake mata sosai. Hannunsa ya sanya ya tallafi tsakiyan bayanta. Kissing ɗin wuyanta yake yi sosai. Cikin wani sabon shauƙin da ke fusgarsa, ya yi hugging ɗinta ta yadda har ta kai ga chest ɗinsu sun haɗe waje guda. Saukan breast ɗinta akan ƙirjinsa ba ƙaramin zautar da shi ya yi ba. Wani irin numfashi mai sauti ya fesar ta bakinsa tare da ɗago kansa, inda ya manna fuskarsa da nata waje ɗaya. Numfashinsu ne ya cakuɗe waje guda, hakan ya sanya gaba ɗaya jikinsu ya yi weak. A hankali ya ɗaura labbansa akan nata, cikin sanyi ya kamo lips ɗinta yana tsotsa. Daɗin hakan ne ya sa ta ƙara shigewa cikin jikinsa. Hannayensa ya sanya duka biyu, inda ya kama gefe da gefen waist nata, a hankali yake murza skin nata, kana yana sucking lips ɗinta. Daɗin hakan ne ya sa ta soma fitar da wani irin breathing. Tuni ta fara ficewa a hayyacinta gaba ɗaya ta sakar masa jiki. Yanayin yadda yake sarrafa ta ya sanya ta soma jin wani irin ƙaiƙayi akan nipples ɗinta. Labbansa ya sanya, inda ya kamo harshenta cikin nutsuwa ya ɗaura duka hannayensa akan breast ɗinta, tare da yi wa harshenta wani irin sucking mai gigita tunani. A tare suka sauke wani irin zazzafar ajiyar zuciya, yayin da ya sake wani irin numfashi mai kama da groaning. Cikin wani irin salo ya ɗago ta zuwa gaba ɗaya jikinsa, inda ya miƙe kai tsaye nufi kan gado da ita. Hannunsa ya kai Inda ya yi switch off na hasken wutan ɗakin gaba ɗaya. A kan lallausan gadon ya shimfiɗe ta tare da yi mata rumfa da faffaɗan chest ɗinsa. Idanunsa ya sauke a kan tsarin ƙirjinta da ke matuƙar rikita shi sosai. Yanayin ƙirjin nata na burge shi. Kansa ya ɗaura a kan kafaɗanta tare da sake mata gaba ɗaya nauyinsa. Hannunsa ya sanya ya ɗago ta gaba ɗaya ta dawo jikinsa. Tankwashe kafafunsa ya yi a kan gadon tare da ɗaura ta a jikinsa. Hannunsa ɗaya ya tura cikin lallausan gashin kanta, yayin da ɗayan hannun ko ya saƙalo waist nata da shi. Lips ɗinsa ya ɗaura a kan nata. A hankali yake ci gaba da sucking lips ɗinta. Sam baya taɓa gajiyawa da kissing daddaɗan labbanta. Sam baya taɓa gajiyawa da kissing ɗin daddaɗan labbanta, domin kuwa wani irin daɗi yake ji idan yana sucking ɗinta. Sosai yake jin daɗin lips nata. A hankali ya yi ƙasa da hannunsa har zuwa kan mararta. Idanunsa ya lumshe sakamakon yadda ya ji hannunsa na zillo a cikin jikinta saboda tsantsi. Sosai ta soma fita daga hayyacinta, don kuwa yadda yake sarrafa jikinta ya zarce misali. Wasu irin hawaye masu zafi ne ke ta fita daga cikin idanunta, inda suke sauka bisa kuncinta, wanda ita kanta bata san da fitowarsu ba, hasali ma bata san hawayen na menene ba. Saboda shagalan da ta yi bata san lokacin da ya raba ta da komai nata ba. Cikin matsanancin feeling haɗi da wani irin ciwon maran da ya kawo masa ziyara ya kwantar da ita flat. Bakinsa ya ɗaura akan cikinta, inda ya shiga bata wasu mahaukatan kisses. Gaba ɗaya ya ruɗe, jikinsa har rawa yake. Daidaita jikinsu ya yi tare da lumshe idanunsa. Cikin zaucewa haɗi da fitar hayyaci ya zare bakinsa daga cikin nata, inda ya saki wani irin groaning mai ƙarfin gaske. Haka yake jin wani irin daɗi na ratsa gaba ɗaya jikinsa. Sosai ya sake zaunar da ita a jikinsa, inda ya shiga bata lafiyayyun kisses kamar wani wanda zai cinye ta haka yake yi, wanda daɗinta ya zarce misali. A hankali ya ci gaba da ratsa cikin jikinta. Wani irin abu ne ke ratsa gaba ɗaya jikinsu, su duka biyun. Sake shigewa cikin jikinta ya yi lokaci guda ya wani irin ƙanƙame ta, tare da sakin wani irin zazzafar numfashi. Jawo ta jikinsa ya yi tare da kwantar da ita akan faffaɗan chest nashi. A hankali ya shiga tapping na kwarmin gadon bayanta. Kiss ya manna mata akan forehead ɗinta, kana ya lumshe idanunsa. Yana ƙara jin wata iriyar soyayyar tana ratsa jini da jikinsa, wani irin zazzafar ƙaunarta yake ji. Ɗaukar ta yayi tamkar wata baby, ko a wurin wankan ma sai da ya nemi ƙari ita ce ta ƙiya, domin wani mayataccen barci take ji. A cikin towel ɗaya ya naɗo su, domin hakan ba ƙaramin daɗi yake masa ba, shi ya sanya yake naɗo su cikin towel ɗaya kullum. Haka suke rayuwarsu cikin zallar soyayya da ƙaunar junansu. Amna kam dama ta daɗe da zama tasu. Bayan shekara 25, abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da aurar da Amna da Fatima ta yi, inda ta aura mata Yusuf Galadima, ɗan gidan Dr. Fatima, likitar da ta mata aiki, ya ga Lailan Malik na cikin littafin Karen Bana, inda ya yi wuf da ita zuwa ƙasar Egypt. Zuwa lokacin kuwa 'ya'yan su Queen tara, Amna ce cikon ta gomar. Aliyu Shirem kam yana wurin granny shi, maman Aliyu Shirem, domin ya koma mata can da zama, ya ce momin shi takurawa ne da ita. Shi ma Irfan 'ya'yan shi shida, domin ya samu ya yi wuf da Salma Ahmad, marubuciyar labarinsu. Baki ɗaya zaune ahalin suke a babban falon gidan, inda wasu matasan 'yan uku suke ta kafta musu a tsakaninsu. Cikin zafin zuciya Aira ta miƙe tsaye tare da furta, "Wallahi kuwa baki isa ba, ai ni ce nan nace ina gidan Anti Amna. Ke Hurul Ain, ki je gidan Anti Salma, ke kuma Farha, ki je gidan Anti Farida." Ta faɗa tana wani irin farfar da ido, domin ita fason calewa take ta bar ƙasar zuwa ƙasar Egypt. Da sauri matashin saurayin da zai kai kimanin shekaru 18 ya miƙe, yana wani hura hanci sama. Cikin gadara da isa ya furta, "Ni dama ina Indiya wurin VJ, kuma in ga mai magana." Ya yi maganar yana duban inda Husnar shi take. A zafafe ta ɗago kuwa cikin hargowa da hargagi irin na uwar, ta nuna shi da yatsar ta manuniya. Tana furta, "Kaga Hassan, idan baka kiyaye ni ba wallahi zan sauya ma kamanni a gidan nan. Ko ka ji na ce ma zan je wani wurin hutu ne? To ni ina gidan Hajjo." Baki ɗayansu suka kwashe mata da dariya. Cikin dariyar mugunta Irham ta furta, "Ke kam Husaini na rasa wacce iriya ce ke, ki rasa inda zaki je sai wurin tsohuwa, zaman jinyan ƙasusuwa. Ni kuwa ina wurin ta ƙarfen, ina daga ɓangaren amminmu." Ta yi maganar tare da ma Husaina gwalo. Binta ta yi da shirin tafkarta, ai kuwa ta ce, "Ƙafa mai na ci ban baki ba." Ta sheƙa da uban gudu zuwa ɓangaren ammi. Mai Aliyon zai yi in ba dariya ba, sai kuma dariyar ta makale masa a maƙoshi, domin ƙamshin jan ɗinsa da hancinsa ya shaƙo masa. Wani irin zuba mata lumsassun idanunsa ya yi, ganin ta tsaye hannuwanta saƙale a saman ƙirjinta, tana bin 'ya'yan nata da ido. Kafin ka ce mene, tuni falon ya yi tsit, ganin momin nasu tsaye tana kallon su. Ɗaya bayan ɗaya suka soma zare jiki suna barin falon, tun kafin ma ta kwatsa musu muguwar tsawarta. Suna barin falon Aliyu ya yi saurin miƙewa tsaye, Tare da rungumo jan ɗinsa cikin jikinsa. Cikin wani mataccen sauti ya furta, "Wai kan menene sirrin irin wannan shan kyau haka? Ko dai akwai ajiya ta a nan ban sani ba?" Ya faɗi maganar yana shafa saman cikinta da yake shafe tamkar bata taɓa haihuwa ba. Cikin wani salon jan hankalin ta ce, "Kai ne sirrin jarumina kuma ƙauna ta, sai da kai duniyar Fatima Almustapha Wazir take haskawa. Amma me yasa sam baka girma ta wannan fanni?" Wani irin shigewa cikin jikinta ya kuma yi tare da ƙara cusa kansa tsakiyar ƙirjinta. "Ai ke ɗin ce ta musamman da komai naki sam ba kya taɓa canzawa, sai ma ƙara haɗewa da sugar da kike abunki. Yanzu dai mu je a ji da ni, dan na kai gabar da ba zan iya jurewa ba." Haka suka raya wannan daren cikin annashuwa da tarin farin ciki, inda Aliyo sai sanya ma Fatiman shi albarka yake, dan ta kula da shin sosai kamar yadda ya buƙata. Kwance suke akan haɗaɗɗen gadon su, ta kwanta akan ruwan cikinsa bayan kammala ibadar Allah ta hanyar faranta ran junansu. "I love you too, my watermelon, my heart. Ina tsananin ƙaunar ki matata, uwar ‘'ya'yana, ta hanyar da baki ba zai iya misalta yadda nake tsananin ƙaunar ki ba. Sai dai na ce ilahu ya bar ƙauna ta har gaban abada, ‘'yar aljanna ta." Rungume shi ta yi tsam a cikin jikinta, bayan ta haɗe bakin su wuri guda, ta ba shi wani kyakkyawan kiss. "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. A har kullum ina ƙara godewa Allah da ya bani mata ta gari kamar Fatima. Haƙiƙa, samun mata ta gari ma rahama ce daga cikin rahamomin Ubangiji. Allah shine abin godiya. Allah ya dawwamar da haske marar yankewa daga cikin rayuwarmu. Haƙiƙa ke ɗin matar alkhairi ce, kana macen sirri. Allah ya dawwamar da farin ciki a cikin rayuwarki na har abada. Fatima Al-Mustapha Wazir." Tashi yayi da ita a jikinsa, toilet suka shige suka sallo jikinsu. Shiryawa suka yi cikin ƙayatacciyar shigar da suka saba kamar kullum. To alhamdulillah, masha Allah, tammat bihamdillah. A nan muka zo ƙarshen wannan littafi mai suna Ƙauna Biyu. Ina fatan wannan littafi ya ilimantar da ku, ya kuma nishaɗantar da ku, ya kuma wa'azantar da ku. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a wani sabon littafin na gaba, domin jin shi kuwa da wani darasin ya taho. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.